Na taɓa yin aikin wata yarinya da take da jinnu, ita ɓacewa take yi.
To.
Idan aka kawo ta gaban mai magani sai ta ɓace. Ni ma ta ɓace sau ɗaya, amma bata ta sake ɓacewa ba.
Bat.
Ɓat, za ta ɓace. An kawo ta falo na, ta ɓace ɓat. A rasa ina ta shiga, gabar ta, yamma ta.
La ilaha illallah.
Sai da muka ɗan yi wasu abubuwa irin nasu na su iskokan, sai ga ta gif.
Ta faɗo.
An jeho ta.
La ilaha illallah.
To bayan wannan al'amari, wato akwai abubuwa na ban al'ajabi da wannan aiki namu yake haifarwa, wanda idan mutum ya gani sai ya sha mamaki. Shi sa ita wannan tafiyar in ba aikinka ba ne, idan aka faɗa maka wani abu, abin zai maka nauyi a ƙoƙo. Yanzu kamar wani kes da ne, aljani ne ya yunƙuro, mayaudarin aljani. Ya zo ya sa mata ƙarfi da yaji wai tana ba da magani.
To.
Da ya zo kuma da ya haɗa wani kyasa-kyasai a kanta ya goce ba ta guya gudu.
Ya zuga ta, ya gaza
Ya zuga ta ya gaza kuma ya yi gaba.
La ilaha illallah.
An yi, an yi, ya sa mata a cikin kyasa-kyasai.
La ilaha illallah.
Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza. Mutum ne fa da ɗan uwan shi yake so ya kashe ɗan uwan shi a fili.
Subhanallah.
Ya toshe mai ji, ya toshe mai gani. Wannan ina faɗa maka ba wai a'a abu ne wai ake ba da labari ba. Abu ne wanda aka yi shi a gabana.
Dan uwa ya toshe ma dan uwa ji.
Eh.
Da gani.
Da gani.
Subhanallah.
Wanda wannan bawan Allah na tausaya mai.
Ma'ana hannu ya sa ya tattoshe malam haka, ya riƙe nan, ya riƙe nan Wa asiri.
Da asiri. Shi wannan maye, shi wancan ɗan uwan nasa, irin masu kambun baka ɗin.
Kambun baka.
Abin da ya faru shine, wato cikinsu ɗaya fa, amma ƙiyayya sai ta shiga.
Subhanallah.
Daga wannan ƙiyayyar shine aka zo aka samu matsala. A nan Plateau wannan abin ya faru. Wanda shi kan shi wannan mai kambun baka ya ce shi ya taɓa faɗa min cewa ni ba zan kai kwana 3 ba a duniya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka na Shahara Talk Show, wanda ke zuwa muku daga tashar ta Tauraruwa Arewa TV. Shiri ne wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa gami da ilmantarwa. Sunana Mustapha Idris Yusuf, kamar yadda muka saba har kullum, yau ma zan jagoranci shirin. To bai canza salo ba, kuma shirin na nan kamar yadda aka sani a kowane lokaci, faɗakarwa, ilmantarwa da nishaɗantarwa. To bari mu ɗauki fanni na ilimi, abin da ya shafi yanayi na lafiya, lafiyar al'umma, hanyoyin da za a bi ta inganta, hanyoyin da za a ba a kiyaye duk abin da zai iya taɓa lafiyar al'umma. Idan ba manta ba, a zaman mu a baya mu kasance da ɗaya daga cikin al'ummar mu waɗanda suka sadaukar da kansu da rayuwarsu da baiwar da Allah ya ba su na ilimi wanda ya shafi abubuwa da dama, musamman kan abin da ya shafi jinnu da wasu cututtuka daban-daban a jikin ɗan adam. Ba kowa ba ne illa Dr. Ahmad Sauki daga Allah. Dakta, ina maka barka da zuwa.
Barkan ka dai.
To masha Allah. To kamar yadda aka sani, dakta yakan ba da lokacin shi, yakan tsaya domin faɗakar da mu hanyoyin da za mu kiyaye wajen kamuwa da waɗannan abokan halittar mu, waɗanda wasu daga ciki akwai na ƙwarai, sannan akwai kuma waɗanda kullum kamar yadda dakta ya gaya mana, su burin su su cutar da kai. Suna son ka, suna ƙaunar ka, su manne a jikinka, su hana ka sakat, su hana ka sukuni. Kina mace a jikina muryar maza. Wallahi ba zan yadda wasu na rama. Wallahi a rasa gane muryar ki ta zama muryar maza.
Lalle dai kam.
Ko ka ji namiji na garkeken namiji na muryar mata. Saboda haka malam ya fara ɗauko mana bayanai a wancan karan da hanyoyin da za mu bi domin kauce ma irin waɗannan matsaloli. Akwai wata baiwa Allah da muka yi magana da ke kan abin da ya shafi matsala, kika ce da Allah an tambaye miki malam, mafi akasari idan kika zauna kina yawan samun wasuwasi, ko kuma in kin kwanta bacci, idan mai gidanki baya gidanki, sai ki ga kamar yana gidan, yana gidan abokin zamanki, sai ki ji shi a ɗakinki a kwance, har wani lokacin ma ki ji kamar ya miki magana. To da wannan dalilin yasa kike son tambaye miki malam, shin wannan wace matsala ke da ita? To wannan tambaya ce malam, Ina fata ka ji ta. A na biyun su, muna godiya ga masu aiko mana da saƙonni na wasiƙa da sauran bayanai na godiya da farin ciki. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna muku fata alkhairi, muna godiya da zumunci da kuma kasancewa tare da mu. A sa'ilin nan akwai waɗanda suke ƙorafi cewa har ila yau suna son magana da malam, to amma kuma ko da sun kira wani lokacin ba a ɗaukan waya. To za mu ji Tauraruwar Arewa TV, watan gidan talabijin ne wanda ya karaɗe duniya, kuma al'umma da dama sukan kasance tare da mu. Ni ba malam ba, nakan gaji da wani lokacin idan na fara ansan waya, lokacin bacci ma kan ɗauke ni, waya tana kunne, ko muna magana da mutum bacci ya kwashe ni. Ban san malam yadda ya tsinci kanshi ba daga fara gabatar da shirin shi a Tauraruwar Arewa TV.
Alhamdulillah, kamar yadda muka fara gabatar da shirye-shirye a cikin wannan talabijin mai albarka, akwai abubuwan da suka kasance gaskiyar lamari. Saboda sau da yawa za ka ga mutum yana maka magana, yana ganin kamar ko baka saurara shi ne. Allah da ikon shi, duk wani wanda ya min magana ko ya min magana a WhatsApp ko ya kira, in Allah ya so ya yarda, a shirye muke da mu saurare shi. Abin da yake faruwa shine, a tsare-tsaren da muke yi, mafi akasari kamar abin da ya shafi daga safiya zuwa yamma, ina kula da baƙin da suke cikin gida ne. Kaga lokacin bani da lokacin da za a ce lalle lalle dole sai na ansa waya, amma akwai wakilina. Wayan tana hannun wakilaina, su suke karɓan waya, su kuma ba su da izinin da za su iya baka amsa. Lalle sai dole ni da kaina zan iya baka amsa.
Kamar yadda na kira ka ɗazun nan juni ya ɗauka.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗauka ma kai ne, sai na ji murya da ya ce ba kai ba ne.
Ƙwarai da gaske. Saboda ni ne nake da izinin da zan baka amsa. Saboda watakila tambayan da za ka yi, ni na san menene ke damunka. Ni na san ansar da zan baka. To mutane mafi akasari idan suka mun magana ta WhatsApp, so da yawa ina fara aikin WhatsApp 11 na dare. Idan na fara wannan lokacin, idan ina da aikace-aikace na dare, zan ɗan datse in yi aikace-aikace na abin da ya kamata. To daga nan fa idan na fara duba maganganun mutane, ina son wayan a fly mode ne. Saboda duk wani wanda ya min saƙo, ba na barin mutum ko ɗaya sai na mayar mai da reply daga nan zuwa safiya. Wani zubin nakan kai har ƙarfe 9 ma Wayana tana fly mode, because saboda ban gama karanta wannan saƙon da ya sauka ba.
Na safe. Na fahimta.
Idan na gama karanta wannan saƙon, sai in cire ta a fly mode. Daga nan kuma saƙunan da suke shigowa sai daren da zai gabata sannan zan karanta wannan saƙon.
Sai su kuma wannan.
Saboda mutane suna, wani zai kira ka bai wuce minti 10 ba ko minti 20, ya maka saƙo a WhatsApp, zai ta kira ya ce a je a duba, a je a duba. To mutum ya sani cewa mutanen suna da yawa, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, mutanen suna. Don wani zubin za ka ga message sama da kamar 5,000, 6,000 a kan WhatsApp ɗina. To kaga yana da kyau mutum ya maka magana, yana da kyau ka bi diddigi ka ji abin da wannan mutumin ya faɗa maka domin ka maida mai da reply ɗin abin da yake so ya ji.
Gaskiya ne.
Amma in dai har mutum ya mun magana, ni ban barin magana ba. Nakan duba in dawo mai da amsa da abin da ya tambaye ni. To abubuwan da suke faruwa kenan, mutane suke ganin mutum zai yi saƙo yanzu yanzun nan kuma ya ce yana jiran ansa yanzu.
To yanzu dai na fuskanta dai a yi haƙuri, duk wanda ya tura saƙo an san shi na nan zuwa.
Ansa shi na nan zuwa, wannan tabbas haka yake.
To alhamdulillah. To ina fata masu kallon mu kun ji batun da malam ya ɗauko. A yi haƙuri, dukkan mun san cewa muna yin abu ɗaya ne kuma domin neman mafita tsakankaninmu. Abin da malam ya faɗa, kusan farko na san cewa dama ya ɗauko aiki, domin duk abin da ka ce kana so ka samu watan baiwa al'umma lokacinka kuma ka samu damar ba su ansa akan abu na su maka tambaya, to gaskiya aiki ne babba. Saboda kamar da ka faɗa, ni kana sai in samu wani sai mun bayani kusan awa 2 zai ɗauka yana tura, saboda in kai lissafin ya mun magana ta minti 15 biyar a jere, Sai ya jiro kuma wajen 15 kusan so 10, kuma kowanne yana so in ji tun daga farko har ƙarshe.
A jere.
Sannan ga wasu abu ga ba su yi ba ai.
Ba zai yiwu ba.
Sai in ce takaita ka gaya mun na ƙarshen kawai.
Ƙwarai da gaske.
Shine magana. Saboda haka a yi haƙuri, in Allah so yarda Kamar yadda muka gabatar da malam a gabanku, idan mun tabbatar da cewa malam ba wanda ya cancanta ba ne, ba za ku ga shi a wannan kujeran ba. Idan mun tabbatar da cewa abin da zai faɗa ba gaskiya ba ne, ba za ku ga shi a wannan wurin ba. Idan mun tabbatar da cewa aikin da yake ba mai yi ba ne, ba za ku ga shi a nan ba. Zaman da muka yi a baya, na roƙi alfarman cewa ina buƙatan in danne mashi Aminu a nan ya taimaka min, saboda wani lokacin da ga kaman kan Aminu na ɗan rawa, sai ce ba sai an danne shi ba. A gaba na yi abin da ya yi kuma muka yi mamaki mu kanmu. Aminu, Allah ya ƙara lafiya. To saboda haka malam ya cancanta ne ko gashi a nan a zo ne. Saboda haka a yi haƙuri, saƙon da aka turo in Allah so yarda zaɓi. Idan ya zama na gaggawa ne, in ya zama na gaggawa ne ko wata rashin lafiya ta gaggawa, to ni ka kira ni ko ki kira ni, sai ki gaya mun dalilin da yasa kaza kaza, sai mu amfani da wannan damar, sai mu roƙe shi alfarma. Muka kamala yayi.
Ƙwarai da gaske yayi, insha Allah.
Alhamdulillah, mun yi amfani da wannan damar, mun gode ƙwarai da gaske. Na biyu su muna ƙara godiya ga dukkan masu bibiyan mu da masu liking ɗinmu da masu subscribing da sauransu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Malam, bari mu je kai tsaye. Batun da muke shine abin da ya shafi jinnu, wanda ka bayyana mana cewa sun kasu gida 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 gida, kuma da irin cutar wanda suke da hanyoyin da ake ɗaukar su da hanyoyin da ake samun mafita idan har mutum ya kamu da jinnu. Mafi akasari muna da mutane da yawa waɗanda kusan damuwarsu in ka kalli abin da mutum ke yi kamar akwai jinnu a ciki, duk da ni ba ɓangare na ba ne, ban san yadda abin yake ba.
Ƙwarai da gaske.
Za ka ga mace a gida a matsayin uwa a gida, amma kuma al'amuranta na cikin gida da 'ya'yanta sai nuna kamar akwai wasu abubuwa da suka shafi wani ɗan abu, zan ce jinnu kai tsaye ba. Ka ga bata damu da rayuwar 'ya'yanta ba kaf, kuma ita haife su. Ba ruwanta da su, sunanta dai kawai uwa ne, mahaifiya.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ta haihuwa ta mahaifiya ce, ba ta kai matsayin uwa ba kenan, mahaifiya. Sai ka ga yaran suna neman taimakonta ko kuma shawararta, amma ba ta lokacin ta baya kansu. Wanda nake magana nan ganau ne ba jiyau ba, amma kuma in ta keɓance kanta ita kaɗai, in ta keɓanta kanta sai kamar tana sambatu. Tana magana, idan 'ya'yan suna mun ƙorafin cewa wani lokacin sukan ganta ita kaɗai tana magana, kuma aka yi magana ta ce lafiyar ta lau. Kuma lokacin suna ganta da wasu abubuwan da ba su sai mata ba, ba su bata ba, kamar zobe na azurfa, kamar a cikin ɗakin ta su ga an aje mata wani abu mai na ƙawa da makamantansu. To sun kasa gane ita kuma da na je maka zanta da ita, sai take nuna min cewa wannan ba ita lafiyar ta lau, ba wani abu. Sai ta alakanta abin da aka bata cewa ai ɗanta ya bata, shi ma ƴaƴan sai su ce ba ita bace. To yanzu wannan bari mu kalli wannan malam, matsalar ire-iren irin waɗannan abubuwan, yayin malam zai ɗan mu fahimtar da mu wani abu abin da ka gane da wannan tambaya.
Wato abin da na gane a cikin wannan tafiyar ba, idan muka ɗauka za mu ce wannan mata jinni ne suke damunta. Abin da ya sa ka san akwai wani abin al'ajabi da yake faruwa a su iskokai ɗin. So da yawa wani zubin za ka ga idan suka ƙaunaci mutum, suna son shi, suna son su yi tarayya da shi, ai akwai wanda za ka kwanta baka kwanta da abu baka tashi da shi. Wani zubin sukan sa maka.
To.
Wani su sa mai a hannu, kamar ma irin su zoben azurfa ɗin suna yawan kawowa ne.
To.
Sannan idan mutum ya lura cewa sukan kama mutum kuɗi ma.
To.
Wani zubin zaka mai aljani zai iya kwantawa ya tashi a ɗaga fulan shi a ga kuɗi sababbi. So da yawa za ka ga jinni ne suke kawo wannan abu. To mafi akasari akwai mutanen da suke cikin irin wannan halin wanda su ma kansu ma ba su tantance cewa a'a menene ke damunsu ba. Shi sa dole idan ka ga, amma akwai abubuwan da mutum idan ya gani, in dai mutum da hankalinsa, mutum zai yi tunanin cewa a'a kai anya wannan fa akwai wani abu. To iri irin wannan abubuwan, ai akwai wanda za ka ga mutane wani tun yana yaro yake tashi da iri irin wannan abubuwan. Me yasa kake ji ana cewa daga ƙarshe sai ka ji an ce idan matsala ta zo ta baibaye al'umma, ko in ce ta zo ta baibaye bace, aka zo aka samu akasi matsaloli irin na aure da sauransu, sai ka ji an ce aljani ya auri mace. To wataƙila ya kawo sadakin ba a sani ba. Wataƙila yana kawo kuɗin ba a sani ba, kuma ana yin amfani da shi. Ba abin mamaki ba ne ita wannan yarinyar tana tashi ta ga kuɗi ta yi amfani da shi, kuma bata san cewa Ba a san cewa a ina ne ake samun wannan kuɗin ba, ita dai tana yin amfani da kuɗin, kuma iskokan su suke kawo kuɗin. Da yawa ana samun irin wannan akasi ɗin. To wannan matsala dai, wannan mata za mu ce mun danganta ta da iskokai ne suke damunta. Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. To ina fatan kai da ka kawo mun ƙorafin na matsayin ka na ɗa a gare ta, ka ji abin da malam ya bayani a kai, sai ka hanzarta idan za ka nemi malam don a samu mata mafita. Malam, bari mu koma batun farko da na fara jefa maka na tambayar wannan mata wadda take da ƙorafi. Ba ita ba, akwai masu ƙorafi da yawa cewa wani lokacin suna gida sai su ji kaman mazajen su na gidan kuma alhali ba sa gidan. Wata wurin bacci a bayan ta ji kamar mijinta na gidan, alhali ma shi gidan ma baya ne, na gidan kishi abokin zamanta.
Ƙwarai da gaske. Wato abin da yake faruwa irin wannan, mafi akasari aljanu ne suke damun wannan mata ɗin.
Na'am.
So mafi akasari za ka ga iskokai suna haddasa abubuwa daban-daban a wannan gefen. Kaga aljani ya ga dama ya zo miki ma da siffar mijinki, ko kuma ya zo miki da siffar wani wanda ma kika sani. Kuma ba wannan ba ne aljanin ne. Ire-iren wannan abubuwan da yake faruwa ba, za ka ga mafi akasari aljanun su ne suke zuwa da siffan wa'annan mutanen domin suna tare da su. Tarayya ita ce take haifar da abubuwa daban-daban. To in ka samu mace tana fama da irin wannan matsalar ba, to za ka ga akwai abubuwa idan aka tsaya aka natsu aka dube ta, to za ka ga akwai wasu abubuwa, wasu alamomi na wanda za a ce tana tattare da wannan iskokai ɗin.
Haka. Na'am. To, ai abin da ni tsoro ya bani, a ce kin kwanta bacci ki ji wani abu yanki san game man kato, kaga akwai damuwa a ciki.
Gaskiya ne, haka ne.
To ina fata kin ji a amsan tambayan ki, in akwai bukatu a ga malam sai a gashi domin a nemi mafita a kai. To kenan malam, wani lokaci zaka ga ko da a cikin gida sai ka ga yaro ya ce ya ji an kira shi, ko ita mai ɗakin ko mai gidan ta ji muryar mai gida ya kira ta, har ta zo ta ce mai gani. So wannan ma duk daga cikin wannan abubuwan ne.
Ƙwarai da gaske, ai ba ma sai cikin gida ba, kana tafiya ma za a iya kira ka, ka ansa kuma aljani. Mutum yana tafiya ma zai iya ya ji kamar an kira sunan shi, kuma kiran ne fa, in ka waiwaya za ka iya ganin ba kowa. Wani zubin ma idan mutum ya ansa yana samun damuwa. Akwai wanda suke samun damuwa daga irin wannan abun nan.
Damuwa kamar wace iri?
Damuwa wanda za a samu iskokan su zo su haifar masu da wata matsala, wani ya kasance ya haukace, ya samu taɓin hankali a cikin irin wannan tafiyan. Daga kira ɗin, daga ansawa, sai mutum ya shiga wannan hanyar ba. Shi yasa ana buƙatar mutum duk wanda ya kira ka, ka tabbatar da cewa eh, mutumin nan shine ya kira ka kafin ka ansa ma.
Mustapha, sai in ki ansa, sai na waiga tukuna.
Sai ka ki ansa, sai ka ɗan waiga, ka tabbatar da cewa Ƙwarai da gaske.
waye kira ni. Na fahimta.
Wannan haka yake.
To malam, bari mu kalli wasu abubuwa da ke tattare da 'yan mata. Me yasa wai malam 'yan mata, 'yan mata ko yarinya iska, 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 duk mafi akasar 'yan mata sai ka ji an ce iska ta da iska ta da iska. Me yasa irin wannan abin ke faruwa cikin 'ya'yanmu?
Ai wannan karatu ne mai yawa. Dan domin idan muka fara karatun iya 'yan mata, ko kuma a ce matan da iskokai suke damun su. To ina ga iya wannan karatun kawai za mu iya yin kamar watanni muna yi.
Subhanallah.
Na farko dai kaga su kansu iskokai suna complain akan al'umma. Kuma su dama mafi akasari wanda suka fi kamawa matan ne. To iskokai an san su suna cikin gari ne a da, yanzu sun dawo cikin, ai, suna daji ne a da, amma yanzu sun dawo cikin gari mun cakuɗe da su. Sakamakon suna complain ɗin cewa gidajensu a raba su da gidajensu, tunda cikin garin akwai irin abubuwan da suke hawa kai, ma'ana bishiyoyi, sai su dawo cikin garin su zauna. A daji za ka ga ana yanke itace a yi katako, a yanka itace a yi gawayi, gidajensu ne. Ana lalata musu gidaje da sauransu, amma tun da kai ba ido gare ka ba, ba wani abu ka sani ba, sai su ɗaga maka kafa a wannan abun ne. Suna dawowa cikin gari su cakuɗe. In suka cakuɗe da al'umma, ba sani cewa akwai aljanin da yake da haƙuri, akwai kuma wanda bai da haƙuri. Iri-irin wannan matsalan tana faruwa a shashi daban-daban akan mata. A yawan da suka yi a cikin al'umma shi ya sa su wannan matan akwai kwalliyar da suke irin na iskokai. Su kuma wannan iskokan idan suka ga irin wannan kwalliyan sai aljani ya ta binki.
Yana bibiyan ki, yana bibiyan ki, ƙarshe idan ba a samu, in ya samu yadda yake buƙata, sai ka ji ma shi har ya aure ta. Sai ka ga an ɗau tsawon shekaru ana magani, an rasa yadda za a yi. So alhamdulillahi, a fara tattaunawa da muka yi a gidan wannan TV mai albarka, wallahi al'umma da yawa sun samu nasarori. A iri-irin nasarorin da muka samu, mun samu nasarori daban-daban. A mafi akasari za ka ga kyasa-kyasai, idan za a yi case kamar guda 200 a wuni, to za ka ga case ɗin nan guda 180 aljanu ne. Tsari-tsarin aljanu da suke damun al'umma yana da yawa, Malam Mustapha. Sannan kuma a kaman akwai kyasa-kyasan da muka yi a kwanan nan. Jiya ma na yi wani case, mutanen daga Abuja suke. Gida ne, a taɓa wannan, a kama wannan, a taɓa wannan, a lanƙayar da wannan, a jefar da wannan, abubuwa ke kasancewa. Wani gidan ma gagara shiga, an tashi daga wani gidan an koma wani gidan saboda sun riga sun zama sun yi alaƙa da su sosai, suna tare da su.
Sai su bi su.
A rasa yaya za a yi.
Wato kamar misali malam, muna nan gidan sai muka canza gida, maimakon mu basa nan sai su bi mu
Sai su bi. Saboda alaƙa ta riga ta haɗu. Wataƙila an zo an sadu da juna ne, ko kuma aka yi wani yaƙin da ba a sani ba. Ana yin wani yaƙin da ba a sani ba. Ku kuna yin yaƙi da aljanu, su suna yin yaƙi da ku. Saboda sakamakon ai wataƙila kun zo kun tadda su kun yi gini a gidansu. Bayan kun yi gini a gidansu, sai suka zo suna ba ku matsala, sai kuka yi ta ƙoƙarin neman magani, ma'ana kuna yaƙi da juna kenan.
Na fahimta.
Idan ba a samu yadda ake so ba, sai a yi ta tafiya a haka. To irin wannan aljanin ba kowane aljani ba ne za ka zo ka tadda shi a cikin gidan shi ka ce za ka iya fitar da shi ba. Su hikimomi ake musu, dole sai an haɗa musu hikimomi da manyansu. Idan an haɗa musu hikimomi da manyansu, to akan samu abubuwan da ake buƙata. Sai ka ga Allah ya taimaka sun tashi gidansu ne, amma sai Allah ya ɗaga su daga wannan wajen su koma wani abu nan. Kamar wasu a kwanan nan na taɓa yin wani case a Yola, ina nan Kaduna ne wannan case ɗin. Amma mutanen sun zo wajena a nan. Bayan sun zo wajena a nan, suna ganin kaman kawai shaci faɗi ne ake yi. Shi ne sai na ce musu abin da ya kamata a yi, ni zan ba ku magani ya zama rigakafi. Wasu sai sun ɗauke ni sai na je gidan.
To, can garin.
Eh, na ce musu ni ba sai na je gidan ba. Yanzu a misali ma idan kuka ɗauke ni kuka ce sai na tafi na je gidan, al'ummar da take nan ya za a yi da su? Sai na ce musu amma mu jarraba wani abu guda ɗaya, kar su bani ko naira. Amma a mu yi agreement da su cewa ga abin da za su bani.
Yarjejeniya.
Yarjejeniya. Muka gama wannan abun nan ɗin da su, muka yarjejeniya. Na ce to ni zan yi aikace-aikace na a nan, su tafi, na ba su sati. Idan suka sake jin motsin aljani a wannan gidan, kar su bani ko naira. Kuma yanzu nan maganan nan da ake maka, wannan abin ya tafi, ya tafi, ya tafi. To kaga an samu abin da ake buƙata. Shi aljani ai ba wai sai ka je inda yake ba ne za ka yi yaƙi da shi. Dole yanzu idan aka ce, kaman aka ce aljani yana Yola a misali, ai akwai wakilansu a wajen.
A Yola.
Akwai manya-manyansu a wajen. A shashin da yake akwai manya-manyansu a wajen. To idan ka haɗa alaƙa na sarkin da sarkinsu na duk duniya, daga can shi zai yi magana.
Idan dai malam ka haɗa alaƙa da sarki, ina zan gano shi ne? Wato malam in ka haɗa alaƙa, in kai yanzu za ka yi magana da su daga can kai tsaye, sai abin da ya kamata.
Sai abin da ya
Kamar yadda kai na Saudiya nan ina ji.
Ai kamar wani kwanan nan ya zo. Yana zuwa cikin gida, suna takawa suna shiga gate ɗin gidana ya kama ihu.
La ilaha illallah.
Suka hau suka kama ihu, ya za a yi a shigo da su gidan nan? Me yasa za a shigo da su gidan nan? Ta ya za a yi a shigo da su gidan nan? Amma su ba su ya za a haɗa su da sarkinsu, za a haɗa su da sarkinsu. Daga can kawai ma ana nan ma ba sa hannu ba wani abu, kawai sai suka kama ihu, "Wayyo Allah sarki, wayyo Allah sarki, gashi nan, gashi nan ya aiko discipline, ana cutar da su, ana ƙona su, ana musu menene." A haka wannan bawan Allah ya samu lafiya. Wannan ma ai ko magani bai sha ba.
Allahu akbar.
Kuma Allah ya yaye mai wannan damuwa.
Fahimta.
Akwai wani ustaz, kasan a mafi akasari tun da kamar ni mai al'umma, kuma game da irin abubuwan da nake yi, kamar yadda nake akan bakana na cewa ba a ma aljani sadaka, kuma ba a ma aljani yanka. Duk wani abin da za a yi kawai ana yin yaƙi da shi ne a kore shi. To shi yasa haga ni na haɗa alaƙa da kowa, babu wanda baya zuwa wajena.
Kowa naka ne.
Kowa nawa ne, babu wanda baya zuwa. Wanda bai taɓa zuwa neman magani ba ma ni ya zo wajena ma ya karɓi magani. Saboda wani abu. Kuma mutum dai kamar yadda muke faɗi, duk abin da muke faɗi tabbatacce ne, kuma mutane suna ganin Allah ya so ya yarda. Mutane suna ganin wannan abubuwa da muke faɗi yana kasancewa. Idan muka lura a cikin tafiyar wannan sa'o'i da muka samu, wallahi malamai ma masu aikin jinnu, wani zubin in aljanin suka taso akan yi burga da sunana.
Na'am.
Sai a ce sai mun kai ku waje kaza. Kuma sai a samu sa'ida.
Alhamdulillah.
Akwai wata mata da aka taɓa, shi wannan malamin ya taɓa kira na ya ce wallahi malam, matan nan mun yi fama da ita. Mun buga mun yi fama da ita. Tana na a Neja ne matan. Amma mun yi iya irin abubuwan da ya kamata mu yi ba mu yi ba. Amma ran da na fara ganin bidiyon ka a Tauraruwa, ranan na muka kalli bidiyon ka, da muka kalli bidiyon ka shine na fara bibiyan irin abubuwan da kake yi.
Na gane.
Lokacin nan da muka je, da suka je suka fafata, suka fafata, abin bai ba, sai aka ce to a ɗauke ta, za a ɗauke ta a kawo ta waje. A take sai wannan mata ta kama bacci, daga wannan baccin shikenan iskokan sun gudu.
La ilaha illallah.
To shi sa akwai malamai masu magani da sauransu da suke kiraye kirayen mu. Ƙarshe dole za mu zo mu buɗe makaranta irin ta online, saboda malamai suna yawan kiran mu mu taimaka. Wani zubin a su yi haƙuri kamar yadda suka ji muna ba mu al'umma haƙuri, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu. Kan mutum ya kira ya ga kamar ko ba a saurare shi ba ne ba, ya ga ko wulaƙanci ne, ba wulaƙanci ba ne ba. Duk wani malamin da ya kira ni nakan yi ƙoƙari in ba shi hakin shi akan abin da yake yi. Kuma abin da Allah ya hore min nakan yi ƙoƙari na sanar da shi. Idan wani abu ya gagare shi ya tambaye ni, nakan yi ƙoƙari in sanar da shi wannan abun, kuma idan ya bi wannan hanya yakan kira ni ya mun godiya da irin wannan abubuwan da suka kasance ya samu mafita.
Ya samu fita.
To shi sa a su kansu suka ta yunƙurowa cewa da Allah ni in taimake su in buɗe musu ko wani gurbi ko wani abin nan ne wanda za mu rinƙa yi.
Na gane.
Sai na ce to shi kenan, wannan ba matsala ba.
A buɗe sai a sa kafin alƙalami malam, saboda a samu, ka san irin wannan abin dole a samu wani kafin alƙalami a ɗan ɗora.
Eh to dama ai abu ne na iska, ai ba a yin shi haka nan. Ba kowane abu ba ne ake yin shi a haka. Shi maganin iska ba kowane abu ba ne ake yin shi haka.
Na fahimta.
Kamar dai wani ustaz da ya zo wajena a kwanan nan wanda muke fafatawa a unguwar Ma'azu yake. So na ce mai to wannan shi komai abubuwa mai hali ne, amma abin ya tafi a neman magani kuma bai samu maganin ba. Da na gani na tausaya mai, na ce to kai ya kamata ku rinka zuwa da kai da ɗan uwanka ku zo wajena duk sati ku rinka zuwa. A haka aljanun suna da yawa. Amma daga lokacin da ya fara zuwa wajena aljanun suka fara tafiya, suka fara tafiya Suka a jikin ustaz.
A jikin ustaz?
Suka fara tafiya, suka fara tafiya, suka fara tafiya. Yanzu aljanun ba su da yawa. Tun da ya kai lokacin da in ya zo gidana faɗuwa yake, yanzu har ya kai ga lokacin da in ya zo za mu gaisa da shi abin nan ba. Lokacin da ya fara kira na, audio yake so ya mun, sun hana shi yin audio. Lokacin da ya fara nema na, ni da na fuskanci haka sai na ce to, da ɗan uwan shi ya karɓi waya sai na ce ka rabu da shi, ba zai iya magana da ni ba. Amma abin da nake so da kai wata rana tun da muna nan kusa, kuna nan unguwar Ma'azu ne, ni ina nan Rigasa. Ku zo ku same ni da shi. Daga ran da aka zo aka same ni da shi, tun daga wannan inan da yake na iskokai da sauransu aka samu mafita.
Aka yin samu yin ina ta iskokai malam?
Aka samu ina ta iskokai. Ai sukan riƙe bakin mutum, wani zubin ma sukan hana abin nan. Wani ma suna mayar da shi kurma, a rinka cewa mutum kurma ne bai magana, wani su toshe jin shi, a rinka cewa bai ji, kurma ne bai jin komai.
Subhanallah.
To sukan bi hanyoyi, sukan wato iskokai akwai abubuwa da suke haddasa ma mutane da yawa. Wani abun ba a gane ba sai a ta tafiya asibiti.
A yi ta tafiya asibiti.
Wani halin ba na asibiti ba ne.
A yi ta test ɗin har a gaji. Wani a yi ta yawo da shi ƙasa ƙasa har a gaji da yawo da shi. Amma kuma abin nan ba na asibiti ba ne.
Asibiti ba ne.
Shi yasa mafi akasari shawaran da muke ba al'umma, wani zubin za ka ga shi mutum, za ka ga akwai wanda ba sa yarda da maganin gargajiya. Mutum ya fi gane cewa a'a, bari ya je asibiti, ko nawa ne zai kashe akan wannan abun. To cutar kuma ba ta asibiti ba ce. Ko nawa za a kashe dai ta zama asara. Saboda me? Ba hanyar maganin abun ba ne ba. Idan kuma an bi hanyar maganin abun, sai ka ga idan Allah ya taimaka an faɗa gidan maganin, sai ka ga Allah ya kawo sauƙin abun, an dace.
Alhamdulillah.
To iri iri wannan abun muke kasancewa da shi a cikin al'umma, kuma har gobe dai wasu dai daga kiran waya Allah yake taimakon su.
Alhamdulillah, ba ma sai sun anshi magani ba.
Har gobe wasu dai daga kiran waya, in dai har za a ci sa'a in ɗaga waya, in dai ni na ɗaga ta, to wani zubin idan iskokan na kusa ne, sai ka ga sun hau.
Na gane.
To irin irin abubuwan da yake kasancewa kenan a wannan tafiyar.
To madalla, mai sauraro, idan kana biye da mu, muna fatan kuna tare da Malam Dr. Ahmad Sauki daga Allah, wanda yake ba da lokacin shi da dukkan ƙwarewar da yake da ita domin neman mafita, musamman ga waɗanda suka kamu da waccan lalura, da kuma ba da shawara ga waɗanda ba su ma kamu ba don su nisanta kansu daga wannan matsala. Mustapha Idris Yusuf sunana, kuma tare da shi Dr. Ahmad Sauki daga Allah. A algafata malam, daga lokacin da ka fara wannan abin, duk da a wancan zaman ka ce gado kai, zuwa yau, akwai wani abu da ya taɓa baka mamaki a jikin aikin da ka yi, musamman a jikin mutum da jinnu, wanda ya baka mamaki, wanda kake ganin abun nan kullum kakan ɗan kalle shi wani abu mamaki?
Eh, akwai abubuwa da yawa ma. Saboda akwai, na taɓa yin aikin wata yarinya da take da jinnu, ita ɓacewa take yi.
To.
Idan aka kawo ta gaban mai magani sai ta ɓace. Ni ma ta ɓace sau ɗaya, amma bata ta sake ɓacewa ba.
Ɓat.
Ɓat, za ta ɓace. An kawo ta falo na, ta ɓace ɓat. A rasa ina ta shiga, gabar ta yamma ta.
La ilaha illallah.
Sai da muka ɗan yi wasu abubuwa irin nasu na su iskokan, sai ga ta gif.
Ta faɗi.
An jeho ta.
La ilaha illallah.
To bayan wannan al'amari, wato akwai abubuwa na ban al'ajabi da wannan aiki namu yake haifarwa, wanda idan mutum ya gani sai ya sha mamaki.
Haka.
Shi sa ita wannan tafiyar in ba aikinka ba ne, idan aka faɗa maka wani abu, abin zai maka nauyi a ƙwaƙwalwa.
Watan kada mutum ya ga kamar hanyar neman kuɗi ya ce yana so ya samu kuɗi ya faɗa, zai ɗauko maka shi fitina.
Ah, to ba akwai masu ruƙiya ɗin da muka yi ta bi sau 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 muna gyara abubuwan da ya faru ba, saboda wasu su hallaka su, wasu su shanye musu rabin jiki, wasu kuma su kwata-kwata rayuwarsu.
Shi malamin mai ruƙiya.
Ƙwarai kuwa, wani kuma ga baki ɗaya ma su lalata mai abubuwa ma, in ka gan shi ya zama abin tausayi, ya koma kamar taɓa-taɓi, sun taɓa shi.
Subhanallah.
Wani kuma ya zamanto iyalan shi ne a cikin gida su hana su zaman lafiya, su kama wannan, su kashe wannan, su sanadin wannan. Ai shi yasa shi aikin aljani, idan fa ba Allah ne ya taimake ka akan wannan harkar ba, ko ka shige ta zaka fice, ko ka shiga zaka fita. Saboda
Ba ta daɗi fitar.
Ba ma ta daɗi ba fitar, saboda yanzun nan mutum zai ji shi a kaikaice.
La ilaha illallah.
Iri irin wannan abubuwan ai sun faru da yawa ba. Yanzu kamar wani kes da ne, aljani ne ya yunƙuro, mayaudarin aljani. Ya zo ya sa mata ƙarfi da yaji wai tana ba da magani.
To.
Da ya zo kuma da ya haɗa wani kyasa-kyasai a kanta ya goce ba ta guya gudu.
Ya zuga ta, ya gaza
Ya zuga ta, ya gaza kuma ya yi gaba.
La ilaha illallah.
An yi, an yi, ya sa mata a cikin kyasa-kyasai.
La ilaha illallah.
Wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, abubuwa sun zo sun yi yawa ba. To domin Allah an kira ni hanyar da za a bi a warware wannan kesin.
Na'am.
An roƙe ni, wannan matan da nake faɗa maka, wannan matan a Sokoto ne abin ya faru.
Na'am.
Bayan sun kira ni sai na ba su shawara. Na tambaye su, ne musu tambayoyi. Da na lura cewa eh lalle wannan aljani ba na ƙarya ba ne ba.
Na sha irin matan da suke ake zuwa ake cewa ai aljani ya hau wance, ta koma ba da magani. To sai na ga ba haka bane ba. Sai na tabbatar da cewa eh, lalle wannan iskokai ɗin ne. Sai na ce musu to shi dama shi aljani abinda ake faɗa ma mutane cewa su daina yadda da aljanu kenan. Saboda shi aljani zai iya zuga ka ka shiga, sai ya fito ya baka guri, kuma ya ci gaba da maka dariya. Yana can gefe yana maka dariya saboda ya san ya zuga ka ka faɗa.
Qala shaytanu lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ka shaytan sai ya zuga ka tukuna ka shiga sai ya ja baya.
Rabbil alamin, haka ne. Sai ya ja baya a ciki. To irin abubuwan da yake faruwa kenan. To sai na yi ƙoƙari dai, sai na ce to zan yi musu, zan iya ƙoƙari na. Zan bi hanya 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 domin su manyan wannan iskokai wanda suke gaba da shi su tilasta mai su san hanyoyin da zai bi ya dawo ya warware wannan damuwan. In ya warware wannan damuwan, sannan su kuma su san hanyar da za su bi ta rabu da su gabaki ɗaya. Shine mafita. Amma in fa ta ce za ta ci gaba da mu'amala da shi tana ba da magani, ta sani cewa ta ga abin da ya faru.
Za fi mafi abin da
Wataƙila abin da zai faru gaba ya fi wannan. To mafi akasari shi sa wasu suna yarda da aljani cewa a'a, zai zo ya taimaka, zai ba da magani, zai yi waye, zai yi waye, zai yi waye. Ana samun matsaloli sosai a cikin wannan tafiyan ma. Ana samun matsaloli sosai.
Allah kyauta. To, karki da zuga ki ana yan mai ganye. Kina ba da magani, ki zo ki faɗa rami ki kasa fita. Yana faruwa haka.
Yana faruwa.
Da kai magana ustaz sai tuna mu da wani ustaz da yana rawar Indiya.
Eh, Allah sarki.
Gashi Ustaz da kamala da kimarsa, amma Allah sai ga ta ga yana rawar Indiya, yana juya, yana riƙe hanci, ya riƙe goshin shi haka yana juya rawar Indiya sosai.
Ya salam.
To ba Indiya kenan aljanna ko kuma?
Ƙwarai kuwa, ba Indiya ne. Ai su suna da ko kamar yadda muke kowane yare muna da shi a duniya, haka suke kowane yare suna da shi a duniya.
Ya ta yin yaran ka ta yaran Indiya.
Wani idan ya zo za ka gan shi ba Amurke ne kawai, yaren Amerika ne kawai, Turanci ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Wani in ya zo Indiya ne kawai. Wani idan ya zo kawai Yarbanci ne kawai.
Dan uwana kenan.
Eh.
Subhana. To ya kuke da su malam?
Ai a hakan sama-sama ana kama wani abu. Sama-sama. Idan a so da yawa akwai aljanun da suke abin nan. Idan aljani ya zamanto cewa aljanin Yarbanci, shi yana jin yaren Yarbanci ne ba. Ni akwai yarinya ta wadda ni na haifa wanda ta je Yarba. Nakan kira ta in aje ta su yi magana da shi.
Kana jin su tana fasara ma.
Tana fassara mu. Because ni ma ina ji sama-sama saboda ai na zama a Ogun State.
Na gane.
Eh. To irin wannan abubuwan za ka ga yare kala-kala. Wani zubin kuma kowane yare ne in suka zo mu yunƙura mu yi musu ta ƙarfi ƙarfi, ba ruwanmu da yarensu, aikinmu kawai za mu ya faɗi ɗin, ya gama faɗe-faɗen shi, ya gama surutu, ko kuma mu gayyato wani mai jin Hausa a tattare da abin nan. In ya zo shi zai warware abin nan ne. Shi zai ce su jinsin su kaza ne, su ɓangaren su kaza ne, su ɓangaren wa'annan kaza ne, su ɓangaren wa'annan kaza ne. Ko kuma mu kira sarkin ma gabaki ɗaya ya zo ya musu wani, ya ce daga yau sai yau in na sake ganin wani a nan wajen, to ya sani cewa ba wannan magana yake ba. Shikenan kuma wani zubin sai ka ga magana ya gane daga wannan daka tsawa.
An samu mafita.
An samu mafita idan masu jin ne da kyau. In ba masu jin ba ne, a hakan sai kaga suna tafiya suna dawowa baya. Shi yasa wani zubin mutane suna ji ana cewa eh, aikin aljani za a yi maka aiki ko da ba ka sha magani ba. To abin da ya sa muke ba maganan magani, maganin rigakafi ne.
Na fahimta.
Ko da an maka aiki an raba ka da iskokai, a cikin halin da kake ya kamata ka samu wani tsari tsakaninka da iskokai ɗin. Saboda yanzu an maka aiki an raba ka da su, na tafi ka tafi, wataƙila ba abin mamaki ba ne ka rasa ni. To su kuma abu ne wanda suke da wahalar sha'ani. Sai ka zagaya wajen mai ruƙiya 100 kana fafata. Wani zai ce maka ya je gidan magani ya fi 100, ya fi 200, ya fi nawa. Sai dai ana ta tafiya a duƙushe hakan, amma dai ba a samu abin da ake buƙata ba.
To bari mu je tambaya malam, kada manta ta malam, a ina kake a garin Kaduna?
A nan Kaduna ina Rigasa ne.
Ina nan a Shanono a layin tsohon Kantoma.
Na'am.
Eh, a nan nake.
To kun ji inda malam yake. Dan wannan tambayar ma na same ta da yawa. Shin malam ina yake? Da akwai wanda ya kira daga Katsina ya ce ma an ce ko kana nan a ko Ɓata Garawa?
Ina.
Ya ce to ko an go me ake ce mashi, abin da na jikin mutum da ke fita na a ce an kurwaka. Ko kurwaka ya gani a Ɓata Garawa. To malam a jihar Kaduna yake da zama, kuma zaman da muka yi malam ya faɗi lambar wayarsa, duk da muna so ya ƙara faɗa mana yanzu a cikin shirin don mu ji daga baki. Malam, kace lambar wayarka ita ce mai sifili
80.
080.
Eh. 33.
33.
49.
49.
32.
32.
Eh, 33.
33. Sake maimaita mana.
Ita ce 080.
080.
33.
33.
49.
49.
32.
32.
33.
33. To fa ita turanci mu ji, 080 kace.
080.
Watan 080.
33.
33.
49.
49.
32.
32.
33.
Sai 33 daga ƙarshe. Wannan lambar ita ce za a samu malam kai tsaye. Ya sha ambata cewa idan ba a same shi ba, akwai mataimakinsa, wanda mataimakin nan nasa ba ya da hurumin baka fatawa ko kuma jin matsala ka yadda zai baka amsa. Domin duk wanda ya kira da lambar ya san cewa kai tsaye zai magana da malam, kuma yana sa ran zai samu abin da yake buƙata. To idan ka kira wani ɗauka, zai sada ka da malam. Kamar yadda yake cewa wani lokacin in ka kira za a ce ka ɗan kira da minti 5 ko minti 10. Sannan kuma shi idan saƙo ka tura zai bibi saƙonka. Idan saƙon ba a same shi ba, to insha Allahu rabbi yau gobe za a bibiya kuma za a baka ansa. Kama kamar da ya faɗa mana.
Wannan haka yake.
To malam, kafin mu je zuwa ƙarshe a cikin shirin, mun ji labarin abin da ya taɓa baka mamaki. To akwai wanda bai taɓa baka tausayi? Tausayi malam wanda baka manta da shi ba?
Eh, akwai abubuwan da da yawa ma. Mutum ne fa da ɗan uwan shi yake so ya kashe ɗan uwan shi a fili.
Subhanallah.
Ya toshe mai ji, ya toshe mai gani. Wannan ina faɗa maka ba wai a'a abu ne wai ake ba da labari ba. Abu ne wanda aka yi shi a gabana.
Ɗan uwa ya toshe ma ɗan uwa ji.
Eh.
Da gani.
Da gani.
Subhanallah.
Wanda wannan bawan Allah na tausaya mai.
Ma'ana hannu ya sa ya tattoshe malam haka, ya riƙe nan, ya riƙe nan Wa asiri.
Da asiri. Shi wannan maye, shi wancan ɗan uwan nasa, irin masu kambun baka ɗin.
Kambun baka.
Abin da ya faru shine, wato cikinsu ɗaya fa, amma ƙiyayya sai ta shiga.
Subhanallah.
Daga wannan ƙiyayyar shine aka zo aka samu matsala. A nan Plateau wannan abin ya faru. Wanda shi kan shi wannan mai kambun baka ya ce shi ya taɓa faɗa min cewa ni ba zan kai kwana 3 ba a duniya. Na ce mai to an dai yawo da shi, an yi na farko, an yi na ƙarshe. Duk inda aka kewaya da shi ba a samu yadda ake buƙata ba. Kana ganin kamar ka fi su ƙarfi, wasu ka kashe su, wasu ka la'anta su, su masu maganin fa. Amma wannan karan in Allah ya so ya yarda, Allah na yafi naka.
Wata in an kai ga mai magani sai a rasa mai maganin ko lafiyar shi ko ransa ko na abu nashi.
Ƙwarai da gaske.
Subhanallah.
To aka yi ta tafiya a haka, a je tun ana ina ne a kai ina ne aka rasa ya za a yi. Wani ya ba su shawara aka ce a target ɗina idan na shiga garin Plateau kawai a ɗauko wannan bawan Allah a Wallahi.
A kawo shi gabanka. Saboda baka da lokaci.
To ni ina zuwa ma kawai da ina ganin shi ma kawai na ce musu ai ga abin da ya faru.
Subhanallah.
Saboda irin wannan sihirin da mutane suke yi, wani zubin kamar mu da Allah ya mana baiwa, ni kamar ni yana shigowa inda nake gabaki ɗaya ganin shi ne kawai na hayaki.
La ilaha illallah.
Saboda girman wannan abin da ya faru. To nan muka tattauna magana, na faɗa musu ga yadda ya kamata a yi, ga yadda ya kamata a yi. Tun yana bibiya, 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 kai ƙarshe ya zo inda ake wannan damuwan, ya zo ya same ni baki da baki fa, ya ce ni ba zan kai kwana 3 ba. Ba dai ni ne zan sa hannu in mai magani ba, na sani cewa ba zan kai kwana 3 ba. Na kalli bawan Allah nan, na kai wajen minti nawa ina tausaya ma wannan bawan Allah. Aka zo, muka zo muka fara yin wannan abubuwan. Suka ce ya fa saba kashe mai magani, masu magani. Na ce to in Allah ya so ya yarda ni daga yau
Ya daina.
Ya daina insha Allah. In ya matsa shi ne zai kai kanshi rami, ni ba ni zan kai shi ba.
Na fara sa ma wannan bawan Allah magani, na fara bi da su process ɗin da ya kamata a bi, aka fara. Ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai zamanto jin shi ya dawo. Da jin shi ya dawo, ana nan, ana nan, komai sai ma yake cewa shi jin nashi Kunnen ya fi na da.
Ya fi na da.
To ana nan, ana nan, sai na ce mai, to ai ka daɗe ba ka ji. Dalilin da yasa kake jin hayaniya yana maka yawa a kunne, saboda ka daɗe ba ka ji ai. Eh, a hankali a hankali kunnen ka zai zo ya setu kamar na da. Ana nan, ana nan, ana nan, sai jin ganin ma ya fara Tunda har idan na zo yake ce ma, zai ce ma, a dabto yau fa kayan ka kala kaza kaza.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To idan ya fara dawo.
Gaskiya ne.
To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, muna bi da shi hanyoyin da ya kamata a bi. To in Allah ya sa da wannan bawan Allah ya samu lafiya ba.
Alhamdulillah.
Har shi wancan ɗin da nake faɗa maka, ƙarshe mashin ya yi ƙuliƙulin kubura da shi ya koma ga Allah.
La ilaha.
Shi wanda yake cewa ɗin ya bani kwana 3.
Eh. Ashe kan shi ya baki.
Ashe kan shi ya ma baki. Ya zo ya mutu.
Subhanallah.
To irin wannan abun, abubuwan suna da yawa. Kuma kamar yadda na taɓa yin wani bayani, wani inyamuri da aka sa ma ƙadangare, shi kanshi na tausaya mai. Saboda wannan inyamurin fa babban mutum ne fa, kamfanunuwa gare shi. A ɗauke shi a kashi ina ne, a ɗauke shi a kashi ina ne. Ya motse ya zama ƙaramin mutum, an rasa yadda za a yi da shi. Saboda ko maƙiyin shi ya gan shi a cikin wannan halin sai ya tausaya mai, saboda ba zai iya zama haka ya zama minti 1 ba kamar yadda mu muka zauna haka.
La ilaha.
Sai dai ka gan shi yana birgima, yana birgima, abin yana mai motsi a ciki.
Subhanallah.
To an yi magani, an buga, an buga, an yi magani, a rasa ya za a yi. To hanyoyin da aka bi da Allah ya taimaka, kuma ka ji wani ikon Allah, duk yawon nan da aka yi, da suka zo ofis ɗina, abin da su inyamuran nan suka yi mamaki, ba minti 30 ba ƙadangaren ya fita.
La ilaha illallah.
Wani magani na kaɗa na bashi, yana sha tsawon minti 20 da wani abu sai ya fara kakarin amai, yana yin amai kawai sai ƙadangaren ya fita.
La ilaha illallah.
Ƙadangare da ran shi ya fito da gudu, inyamuran ma suka watse, suka ruga da gudu. To nan ya fara bacci, sai washe gari ya tashi.
Kadangaren ba kan shi ba malam, ko an bashi?
Ya gudu, ƙadangaren ya gudu. Ai yana fitowa yana yin amai daga inda ya aman shi ɗin nan, kawai ƙadangaren ya sa gudu.
La ilaha illallah.
To nan ne fa aka samu wannan abin. Wallahi shine wannan bawan Allah ya samu lafiya, Allah ya taimake shi, abubuwan shi suka fara dawowa. Dama yana harka ne kamfanonuwa, to kamfanonuwan duk sun lalace, sai dai kuma a gina wani abu.
La ilaha illallah.
Saboda duk wannan daman ta lalace, ta tafi, sai dai kuma wata.
In Allah ya kawo.
In Allah ya kawo. To irin wannan mutanen fa suna da yawa a cikin al'umma. Wani an mai, an sa mai, an yi amfani da iskokai, wasu an yi amfani da masu kambun baka, sun ma mutum ajiya, a rasa ya za a yi. Ana ta zagayawa neman magani, ina ne, ina ne. A je asibiti ana ta scanning, ba a ga abun ma. Shi kuma ciwo yana damun mutum, a ce ba a ga abu ba.
Subhanallah.
To irin abubuwan da yake kasancewa a cikin al'umma kenan.
To malam, akwai abin da ya taɓa gagaran ka aka kawo gare ka?
Kai, gaskiya a dai tun da na tashi na fara aikace-aikace, sai dai ya gagari wani a kawo mu.
Kawo maka.
Masu magani, ni kamar yanzu kaga aƙalla a kasara connection ɗin masu magani da suke yi da ni. Ina da mutane aƙalla kamar mutum 50 wanda masu magani, wanda a cikinsu akwai wanda wani idan aka kawo mai jinyawa ba zai taɓa ba, ya faɗa min cewa gashi an kawo mai abu kaza. Ni zan iya ɗora shi akan hanya in ce mai yayi abu kaza, yayi abu kaza, za a wuce wajen. Rayuwa ne, wasu a haka suka tashi, wasu kuma a haka suka ƙara ƙwarewa. Irin wannan abubuwan yana faruwa. To kaman a ƙa'ida ma wani zubin ko a cikin 'yan uwana akwai abubuwan da in aka kawo za a ce a wane dole sai wane, wannan abin dole sai wane. To kaga kowa da baiwar da Allah ya mai. To a cikin mahaifinmu da Allah ya haife mu, Allah ya halicce mu, so kowa da baiwar da Allah ya mai. Wani abin za a ce ka je wajen wane, wani abin za a ce a je wajen wane. To haka abin yake.
To malam, kafin mu karkare yanzu, wani sako gare ka ga al'umma?
Saƙon
ganin sun natsu sun dawo kan hanya, da kuma waɗanda suke ganin cewa kamar abin da ake faɗa, ni kana na sha faɗan magana su ne kamar almara ce, kuma wannan abin da ni na tabbatar da na ga wannan abin da idanuwa na.
Saƙon da zan ba al'umma shine, a shawarar da zan ba al'umma, abin da baka da ilimin shi, ka daina saurin ƙaryata shi. Saboda dukkan irin wannan abubuwan yana kasancewa. Kuma al'umma su yi haƙuri. Duk wani abin da mutum yake gani, mutum ya sani cewa rayuwar mu a hannun Allah take. Ba abin mamaki ba ne kana aikata wani abun banza, lokacinka ya kusa, ko kuma kana cikin aikata wani abun ma ka koma ga Allah. So da yawa mutane suna saurin ƙaryata abu. Abin da baka sani ba, kakka yadda ka ƙaryata shi, don ilimi kogi ne. Domin wasu za ka ga suna ƙaryata irin wa'annan abubuwan da suke kasancewa. Kuma mutum kai ya fatan irin wannan abin ya faru da shi. Don wani abin idan bai faru da kai ba, ba za ka sani ba. Akwai abubuwa da yawa da sai ya faru da kai ko ya faru da wani naka kake sanin cewa a wannan matsalar dama akwai ta. In abin bai kasance ba, ba za ka gane akwai matsalar ba. To in ka ji abu an faɗe shi, in ba ka da ilimin shi, kawai ka saurara, ka bar shi a inda ka ji shi.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
Yawwa, shine kawai. Yawwa.
To alhamdulillah, to har ila yau malam, kafin mu karkare za mu ƙara jin lambar wayanka saboda kada wani ta tsallake ya ce bai ji ta ba. Kace 080 ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To faɗo ta turanci, ni sai in fassara ta malam.
080.
Watan 080.
33.
33.
49.
49.
32.
32.
33.
Sai 33.
Wannan haka yake.
Watan 080 sai menene?
Sai 33.
Sai 33. Sai mene?
Sai 49.
Sai 49.
Sai 32.
Sai 32, sai 33. Malam tsaya, ni ma na haddace ukun ƙarshe.
Gaskiya.
Ka ji da nisa, ni ma yadda na haddace ukun ƙarshe da fata ka ba ka haddace ta.
Gaskiya.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Muna fatan Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa, lafiya da nisan kwana.
To, amin, amin.
Domin taimakon ka cikin al'umma yana da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dafa maka kan al'amuran da ka sa a gaba.
To, amin, amin.
Mai kallon mu da sauraro, muna fatan kun ji daɗin wannan shiri da ya zo muku kai tsaye a halin da kake kallo a yanzu daga tashar ta Tauraro Arewa TV, kuma a cikin wannan ɓangare na Shahara Talk Show. Watan bayanan da malam ya ɗauko suna da mahimmanci sosai, amma babban abin da muke da buƙata shine ka san inda malam yake. Idan kana America, kana Saudiya, kana Niger, kana Ghana, kana wace ƙasa, to malam yana jihar Kaduna. Ko malam a bayanin da ya tun farko ya ce ba sai ka tashi ka taho ba, kamar malam haka faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda kake akwai matsala, idan ka kira ta lambar wayansa kuka yi magana ta waya, to in Allah ya so ya yarda za a yi abin da za a yi. In ma magance maka matsalar ka ne za a yi daga inda kake, za a magance. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mana da alkhairi, kuma Allah ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Kafin in tashi a cikin shirin, ina ƙara masu kallon mu albishir. Nan ba da jimawa ba insha Allahu akwai shirye-shirye da muke da su a wannan tasha, za su ilmantar da mai kallo da saurari, sannan kuma ya ilmantar da kai, ya kuma sa maka nishaɗi. Daga cikin shirin da nake so nan gaba in Allah ya da wannan a gidan talabijin zai fara kawo ma al'umma shi na sauraron ƙorafe-ƙorafen ku. Akwai matsaloli da yawa, akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa, akwai wata an ci zarafi, wani an ci mutunci. Muna faɗan wannan a kowane shiri za mu gabatar domin ku zama cikin shiri. Idan da ƙorafi za ka kawo. To amma kafin wannan, ƙofa a buɗe take ga kai mai talla, mai soya ƙosai, mai soya doya a bakin titi, mai tsire, mai duk wata sana'a, ko kafinta, ko wani kamfani, ko wata haja ka kana so a tallata maka, ƙofa a buɗe take a wannan tasha ta Tauraro Arewa TV. In Allah so yarda, wannan furucin da ka ji ana cewa mai talla ke da riba, to za ka zo a tallata maka shirinka in Allah ya so yarda, ko kuma hajarka a cikin wannan shiri. Wannan ƙofa buɗe take. To a madadin ku da kuka kasance tare da mu a cikin wannan shiri, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna muku fatan alkhairi, kuma da fatan za a danna alamomin da aka sa, har da wannan super da abin da ke yawan faɗa. A danna super, ta na super za ku ta ita super, super da wata ke. Mustapha Idris Yusuf ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.